A duk farkon bidiyon ina yin bayani akan yadda mutum zai biya duba videos da na yi na baya. Musamman wasu da yawa suna so su ga videos ɗin da na yi na baya, musamman wanda na yi akan forex. So shi yasa a duk farkon bidiyo, kafin na shiga bidiyon kai tsaye, zan nuna yadda mutum zai iya duba videos na baya wa'anda na yi in case ga masu buƙata. So kawai abin da za ka shi idan ka shigo account ɗinka na application ɗinka na YouTube, kawai in ka shigo directly sai ka zo ka taɓa wannan alamar search ɗin kai haka, kawai sai ka rubuta Forex Scientist misali. Gashi Forex Scientist kamar yadda na rubuta. So kawai za ka ga ya fito, za ka ga ya fito misali kamar haka. So za ka ga ya fito a nan wajen, kawai sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi directly za ka ga ya buɗe ma kamar haka. So in ya buɗe ma kamar haka, so za ka ga wannan tambarin. So kan wannan tambarin za ka taɓa kamar haka. So in ka taɓa shi za ka ga ya buɗe ma kamar haka. To za ka ga ƙasa nan wajen da aka rubuta videos. So nan da aka rubuta videos, in ka taɓa shi, so duk wani videos da na taɓa yi a kan forex trading ne, akan Binance ne da wallet da komai, duk wani abu da kake buƙata. So in ka zo kan videos ɗina ka dudduba, za ka samu abin da kake buƙata. So wannan shine abin da za ka bi ka duba videos ɗina. So in sha Allahu yanzu za mu shiga videos kai tsaye. So kuma waɗanda ba su mun subscribe ba, su yi ƙoƙari su yi mun subscribe. So in sha Allah yanzu za mu shiga a cikin bidiyon kai tsaye.
A yau zan yi strategy akan NZD USD, ma'ana yau strategy mu zai kasance akan NZD USD, ma'ana New Zealand dollar versus US dollar. So in sha Allahu zan yi full bayani akan strategy ɗin. Kamar yadda na faɗa, zan rinƙa ɗaukan currencies ɗaya bayan ɗaya ina yin wa'annan analysis ɗin guda uku a kai. Na ɗauka currencies a baya na yi bayani a kansu. So yau dai analysis ɗin zai kasance ne akan NZD USD. So kamar yadda na faɗa, analysis ɗin guda uku ne da zan dinga yi wa kowane currency. Strategy guda ɗaya na farko shine moving averages. Kamar yadda kuke gani, za ku ga moving average a kai. So akwai na farko wanda nake da moving averages, akwai kuma na biyu wanda zan yi da equidistance channel, sannan kuma akwai na uku wanda zan yi da Fibonacci retracement. So in sha Allahu duka kowanne ɗaya bayan ɗaya zan ɗauke su sai na yi bayani a kai. Na ɗauki na moving averages, so zan nuna yanayin yadda ake amfani da shi. Sannan kuma zan ɗauki na equidistance channel, shi ma zan nuna yadda ake amfani da shi. Sannan kuma zan ɗauki Fibonacci retracement, shi ma zan nuna yadda ake amfani da shi in sha Allahu. So idan misali na nuna yadda ake amfani da na moving average ɗin nan, na nuna abubuwan da ya kamata ka duba kafin ka yi buying da abubuwan da idan ka duba selling ya kamata ka yi ko kuma buying ya kamata ka yi. In sha Allahu duk zan nuna a cikin wannan bidiyon in sha Allahu. So kuma a bayan na nuna, zan goge shi wannan moving average ɗin gaba ɗaya, sai na nuna yadda na bi na saka su wa'annan moving average in sha Allahu. So kamar yadda kuke gani, wa'annan su ne moving average ɗin guda uku. Akwai ja, akwai blue, sannan kuma akwai green. So kowanne daga ciki zan yi bayani a kansa kuma zan nuna yadda ake saka shi. So kuma zan nuna abubuwan da ake so ka gani kafin ka yi buying. Sannan kuma zan nuna abubuwan da ake so ka gani kafin ka yi selling in sha Allahu. So kamar yadda kuka ga wannan moving average ɗin guda uku, abin da ake dubawa shine idan ka ga moving average ɗin nan kore da blue, idan ka ga sun tsallaka ja sun yi sama, so kasuwan nan sama za ta yi, ma'ana buying za ta yi kenan. Da zarar ka ga abin ya faru kai buying, so za ka ga kana riba. Kun ga kamar abin da ya faru a nan wajen, gashi nan wajen example misali a nan. Kun gani nan ga kore ya tsallaka, kore ya tsallaka ja, shi ma blue ɗin ya tsallaka, sun tsallaka ja. Kun ga kasuwar ta fara yin sama, sai da ta yi sama, ta yi sama, ta yi sama ta zo har nan. So haka zalika idan da kore da blue suka tsallaka ja suka yi ƙasa, so shi ma kasuwa za ta yi a ƙasa za ta yi kenan. Shi ma zan nuna misali in sha Allahu. So kawai dai mafi a'ala shine mutum ya san Abin da ya kamata ka yi. Ma'ana kasancewar kasuwar ƙasa za ta yi, buying ya kamata ka yi ko kuma selling ya kamata ka yi. Sai ka san wanne daga ciki ya kamata ka yi daga ciki. Idan buying ne, so ka san cewar dama buying za ka yi. Idan kuma selling ne, so ka san cewar selling za ka yi. So kawai bari na ƙara nuna wani misalin, misali. Kun ga nan ma wani misalin ne na buy. Kun gani kasuwar da wannan blue ɗin ya tsallaka, shi ma wannan green ɗin ya tsallaka ja. So kun ga kasuwar ta yin sama. So bari na nuna wani misali. Ina so in nuna muku misali na sell. Kun ga nan wajen abin da ya faru. Kun ga wannan blue ɗin ya tsallaka, ga green ma, su biyu sun tsallaka sun yi ƙasa. Kun ga da kasuwar daga nan ta fara yin ƙasa, ta fara yin ƙasa, ta fara yin ƙasa, sai da ta je ƙasa sosai, sosai ta yi ƙasa. So in dai har ka riga ka ga cewar an samu wannan analysis ɗin, an samu a kasuwar ta yi ƙasa. In dai blue da green suka tsallaka ja suka yi ƙasa, to kawai kai selling. Kawai kai selling. Idan kai selling za ka ga kana ta samun profit har zuwa inda za ka ɗauki profit ɗinka. So kuma maganar ɗaukan profit ya danganta da mutum. So kar dai mutum ya dinga zarmiya, kar ka ce wai misali kai sai ka samu ribar $100 ko ka samu ribar $200. A'a. Ko yaya ka samu, ko yaya ka samu, ka haƙura ka ƙara shiga wani trade ɗin. Yanzu misali kaga kamar wannan ka shiga misali sai ya baka ribar $20. To rufe ribar ka kawai ka haƙura. Maybe anjima ka ƙara shiga in ƙara ganin wani setup mai kyau, ka ga dama kuma za ka iya ma cewa kai ka gama. In ka ga dama kuma za ka iya ba wa kanka target. Ka ce misali kai kullum in ka ci ribar $50 kawai ta ishe ka. Ko kuma kullum ka ci ribar $30 kai kawai ta ishe ka, gama na ranar sai kuma washe gari. So duk mutum zai iya yin wannan. Duka za ka iya yi wannan. Duk wanda kake so ka yi daga ciki, duk za ka yi. Za ka iya yi misali ka saka a ranka cewar kawai duk lokacin da ka samu profit ɗin $100, $50 ka rufe, ko kuma $30 ko $20 ko $10, ya danganta da yanayin kuɗinka da kuma yanayin entries ɗin da ka samu. So misali kamar yadda kuke gani wannan, gashi wannan strategy ɗin kamar yadda kuka gan shi, zan goge shi gaba ɗaya. In na goge shi sai nuna yadda na bi na saka shi, yadda kai ma za ka iya bi ka saka. In ka saka duk sai ka dinga duba ka ga yanda na saka shi, kai ma ka saka ka dinga duba inda aka samu actual daidai entry. So yanzu misali idan za ka saka shi ne, yanzu ba na fara goge wannan, da za ka goge wannan za ka zo ka taɓa wannan alamar kamar haka. Sorry, ba nan ba. Za ka zo ka taɓa wannan alamar F ɗin kamar haka. In ka taɓa alamar F ɗin nan za ka gan shi ya buɗe ma kamar haka. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta wannan delete ɗin sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi za ka ga wannan box box ɗin nan sun fito guda uku. Kowanne sai ka taɓa shi, misali ɗaya, biyu, uku. Kawai sai ka zo ka taɓa wannan delete ɗin. Kun ga ya goge? So kun ga ya goge gaba ɗaya kenan. So ka gama gogewa. To yadda kuma ake bi ake ɗorawa shine za ka zo nan wajen da aka rubuta wannan alamar F ɗin kamar haka. Aka taɓa. So in ka taɓa inda aka rubuta alamar F zai buɗe ma kamar haka. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta wannan F ɗin mai plus a gabanta sai ka taɓa. In ka taɓa nan wajen da aka rubuta moving average sai ka taɓa shi kamar haka. Farko na farko kar ka manta nan wajen da aka rubuta 10 ko duk abin da gani 10 za ka saka a nan wajen. Wannan zero, wannan duka bar shi haka. Nan wajen aka rubuta pixel za ka taɓa shi haka ka mai da shi two, ka bar shi a two. Nan wajen da aka rubuta wannan color sai ka sa shi a blue. In ka saka shi sai ka zo ka taɓa wannan done ɗin. So kun gani, bari ku ga na koma baya nuna. Kun gani? Yauwa, misali kun ga gashi. Gashi nan wajen kun ga na saka guda ɗaya. Dama guda uku ne, to na saka guda ɗaya. So na biyun kuma sai ka taɓa wannan F ɗin. Sai ka zo ka taɓa wannan F ɗin mai plus a gabanta. Sai ka zo ka taɓa wannan moving average ɗin. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta 10. Na farko ka sa 10. Na biyu kuma sai ka saka 50 misali. Kuma ba ruwan ka da wa'annan kala wannan pixel na biyu sai ka saka three. Nan kuma color sai ka zaɓo green. Sai ka zo ka taɓa done. Yauwa, so in ka koma back haka za ka ga kun ga gashi nan wajen. Za ka ga cewar ya fito maka. Kun gan su nan, gasu nan na saka guda biyu. Saura guda ɗaya. Saura wanne? Saura ja kenan. So misali in za ka sa ja sai ka taɓa wannan F ɗin kamar haka. In ka taɓa sai ka zo ka taɓa wannan F ɗin mai plus a gabanta. Sai ka taɓa. In ka taɓa sai ka zo nan aka rubuta moving average sai ka taɓa shi kamar haka. So in ka taɓa shi nan wajen da aka rubuta 50 ɗin nan kamar haka sai ka sa 200. Gashi nan wajen da aka rubuta 3 pixel sai ka taɓa 4 pixel.
Inda za ka rubuta wannan alamar green ɗin nan, sai ka sa ja. Yauwa, to kawai sai ka zo ka taɓa wannan done ɗin. So in ka koma back haka, kun gan shi nan, gashi nan exactly yadda nawa yake. To kai ma za ka saka shi successfully yadda kuka ga na saka shi haka. So kai ma za ka saka shi a haka. So kaga za ka ga yayi maka successfully kenan, kamar yadda kuka gani yayi successfully haka. So yadda ake bi kenan ake saka shi wannan moving average ɗin kenan. Kun gan shi nan na saka, za ka dudduba ka gani duk ko ina in ka dudduba za ka ga analysis ɗinka. In dai aka samu wannan crossing irin wannan crossing, to definitely kun ga kasuwa ne ta yi sama. In dai aka samu, sai ta yi sama. In aka samu crossing yayi ƙasa, shi ma yayi, kun gani? In aka samu crossing, gashi nan wannan nake so na wannan, shi ma aka samu crossing yayi ƙasa, to shi ma sai an samu profit in ka sa in kai ƙasan nan. To ya danganta da yanayin profit ɗin da za ka ɗauka. So kuma a shawarce shine mutum ya ƙoƙari ya gwaggwada sosai. In dai ka gwada ka gani, za ka iya fahimta sosai, za ka kuma fuskanci yanda tsarin abun yake. So kawai dai mafi a'ala shine mutum ya tabbatar da cewar ya iya zana analysis, ya iya saka moving average ɗin daidai yanda kamar na saka nawa. So kuma da kuma yadda za ka bi kasancewar buying za ka yi ko kuma selling za ka yi. So shine yanda za ka dinga bi kana ganewa. So yanzu zan goge wannan moving average ɗin gaba ɗayansu, zan goge su. Idan na goge su, zan saka equidistance channel na biyu kenan, strategy na biyu. Shi wannan strategy na biyu na ɗora shi, zan nuna yadda ake bi ake ganewa kafin a shiga. So kuma zan goge shi ma wannan equidistance channel ɗin, sai nuna yadda na bi na saka shi wannan equidistance channel ɗin insha Allah. So kamar yadda kuke gani, misali in za ka goge shi, za ka zo ka taɓa wannan alamar F ɗin kamar haka. In ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa wannan delete ɗin kamar haka. Za ka ga wa'annan box box ɗin sun fito. Sai ka taɓa su kowanne, ga su nan guda uku. Sai ka zo ka ƙara taɓa wannan delete ɗin. So directly za ka ga ya maka sun ga gashi nan wajen ya riga ya gogu. So yanzu zan je na saka equidistance channel. Idan na saka equidistance channel, zan nuna abubuwan da ake dubawa a san me za a yi, sell za a yi ko kuma buying za a yi a shi wannan equidistance channel ɗin. So insha Allah idan ka gane yadda ake shiga kasuwa da equidistance channel, so zan kuma nuna yadda na saka shi wannan equidistance channel, sai nuna yadda mutum zai bi ya saka, da idan ka saka da kanka za ka dinga analysis ɗin kasuwa kana making profit insha Allah. So bara na saka shi wannan equidistance channel ɗin yanzu insha Allah. Yauwa, so kamar yadda kuke gani, gashi na ɗora equidistance channel kamar yadda kuke gani. Na riga na ɗora equidistance channel ɗina a kai kamar yadda na ɗora. So zan nuna yadda na bi na ɗora shi, amma kafin na nuna yadda na bi na ɗora shi, zan nuna muku abubuwan da ake dubawa. Kun ga yadda yake, kun ga da shi daga sama. Kun ga yanzu wannan definitely mutum sell zai yi. Kun ga ai kasuwa tana ƙarshe, kun gani tana nan tsakiya, sai in ka yi sell za ta yi ƙasa haka. To ta taɓa wannan line, sai ka rufe ribar ka. Kamar yadda abin da ya faru a nan, kun ga nan misali, kun ga daga nan wajen, kun gani, sai da kai misali a nan daidai nan wajen ne sai kai sell, sai ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, da ta zo nan wajen kai ka ɗau ribar ka, sai ka yi buy, sai ta sama, ta sama, ta sama, ta sama, kun gani, sai ta zo har nan wajen, kun gani. To yanzu kuma ta yi sama har nan wajen, sai ta ƙara zuwa yiwa ƙasa. To kun gani in ta zo nan, ka ga in kai sell ɗin za ta zo ƙara zuwa nan ƙasa, ta zo ta taɓa wannan layin. So shine yadda ake bi ake ganewa na kan equidistance channel. Saboda idan har ka zana equidistance channel daidai, ka zana shi, ka fuskance shi, ka kalli yadda na bi na zana nawa, kai ma ka zana shi daidai actual yanda ake zana shi, yanda na zana shi. So definitely kai ma za ka ga cewar ka fahimta, ka gane yanda ake zana shi wannan equidistance channel ɗin. So that idan ka tashi, idan ka zana shi, ka tashi ka zana, ka fitar da analysis ɗinka, za ka ga komai analysis ɗinka ya fita daidai da daidai ba tare da mistake ba, tare da kuskure ba, kuma ga analysis ɗinka ya fita daidai. Kamar yadda kuka ga na yi wannan, na zana shi, zan nuna yadda na bi na zana shi. So abin da ake dubawa, kun gan shi nan, kun ga gashi nan wajen, kun ga gashi nan wajen, kamar daga nan wajen da na zana shi, kun gani, kun ga definitely yanzu ga nan ya zo ya taɓa wannan layin. Kun ga yanzu in ya zo zai ƙara yowa ƙasa, zai ƙara yowa ƙasa, zai zo ya taɓa wannan again layin nan. To kaga sai ka ɗauki ribar ka, sai ka ƙara jiran shi. So in dai har za ka dinga bibiyarsa step by step ba tare da ka yi kuskure ba kuma ka yi ba daidai ba, to za ka ga abun ya tafi maka daidai. Za ka ga idan ka tashi ka saka, kai analysis ɗinka, ka cire ka saka shi, za ka ga ka saka wannan ɗinka, trend line ɗinka, kuma ka yi analysis ɗinka kuma ya baka profit. So duk za ka ga abun ya baka profit sosai, kuma za ka ga analysis ɗinka yayi daidai sosai ba tare da ya baka wani tangarɗa ba. So Shine actual yadda ake bi ake shiga kasuwan da shi wannan equidistance channel ɗin. Kuma zan goge wannan equidistance channel. Idan na goge shi completely, sai na nuna yadda na bi na saka, yadda kai ma za ka iya bi ka shiga ka saka shi wannan equidistance channel ɗin. Idan ka saka equidistance channel ɗin, za ka ɗauki kasuwar ka, za ka gani selling ya kamata ka yi ko buying ya kamata ka yi. Kuma idan ka yi selling ɗin, daidai ina za ka ɗauki profit ɗinka? Ko kuma idan ka yi buying ɗin, daidai ina za ka ɗauki profit ɗinka? So kuma za ka iya ma shiga trading na baya, misali ka saka shi wannan equidistance channel, it depend da yanayin yadda kake buƙata. Amma shi normally kun ga ai muna magana ne akan yadda abun actual inda kasuwa take. So amma in ka ga dama za ka iya dubawa, it's fine. Ka koma can ka duba kasuwar baya, ka ga me ya faru a kasuwar baya duka. So but amma mafi a'ala dai ka yi magana akan wannan kan inda kasuwa take yanzu presently. So ga shi yanda ake yi. Indai mutum bai gane ba, in ka tashi kana so ka gane wannan strategy sosai, ka kalli bidiyon. In ka ɗan yi pause, sai ka je ka gwada ka ga abin da na yi. In ka je ka gwada, sai ka ƙara shiga ka kalli bidiyon, ƙara yin pause, ka je ka gwada. To a haka, a haka, a haka har ka ga cewar ka gama yin wannan ɗin completely gaba ɗaya. Haka ka gama gane kan shi analysis ɗin sosai. Za ka fahimta sosai kuma za ka gane sosai da sosai. So shine yanda ake bi ake fahimta. In sha Allah indai mutum ya bi successfully ya fahimta, zai fahimta sosai da sosai in sha Allah. So yanzu zan goge wannan, sorry. Zan goge wannan equidistance channel. Idan na goge shi, zan ɗora, zan ƙara nuna yadda na bi na saka. In za ka goge shi, za ka zo ka taɓa wannan alamar kamar haka. In ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa wannan alamar delete kamar haka. In ka taɓa, sai ka zo ka taɓa wannan box ɗin kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan delete ɗin kamar haka. So za ka ga ya goge. Kun gan shi nan? Ga shi nan wajen ya goge. So bari nuna muku yadda na bi na ɗora shi wannan equidistance channel. Yadda na bi na ɗora shi shine farko za ka zo nan wajen da aka rubuta wannan alama kamar haka. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta wannan plus ɗin kamar haka. Sai ka zo nan da aka rubuta equidistance, sorry. Sai ka zo nan da aka rubuta equidistance channel, ga shi nan wajen. Sai ka taɓa equidistance channel. In ka taɓa equidistance channel, sai ka zo nan wajen. Za ka ga wani abun ya fito. Sai ka taɓa. Idan kasuwa tana sama, daga nan ƙasa za ka ja shi ka yo sama. Idan kuma kasuwa tana ƙasa, daga ƙasa za ka ja shi, daga sama za ka ja shi ka yo ƙasa. Abin da ake yi kenan. Yanzu misali tunda kasuwar nan tana nan sama, a daidai nan take, ba a nan ƙasa take ba, a daidai nan sama take. To ko zan jawo shi ne daga nan ƙasa nayi sama. In kuma a ƙasa take, za ka jawo shi daga sama ne ka yi ƙasa. So yanzu bari na jawo daga nan, zan taɓa shi haka, zan ja shi sai nayi sama. Misali, bari ku gani. Yauwa, so kamar yadda kuke gani, ga shi nan wajen. So ga shi nan already na riga na saka shi. Kun gani kamar yadda na saka shi, ga shi nan wajen. Kun gani? Haka na bi na saka. Za ka iya taɓa nan wajen, za ka ɗan saita shi. In ka taɓa daidai nan wajen haka, za ka ɗan sassaita shi kamar yadda na yi, kamar yadda kuka ga na yi haka, za ka ɗan sassaita shi a duk yanda kake so ya ma zai maka. So zai maka daidai. Kun ga gashi nan kamar yadda na nuna. Gashi nan wajen. Kun gani, gashi nan kasuwar nan yanzu ƙasa za ta zo daidai wannan tare da wannan line. So shine yanda ake bi ake saka shi wannan equidistance channel, wanda idan ka saka shi nan za ka gane cewar actual daidai abin da inda kasuwa direction ɗinta ya nufa. Walau sama ne ko kuma ƙasa, ma'ana buying ne ko kuma selling. Duk wanda ya daga ciki shine to za ka ga, za ka fahimta sosai. Za ka ga cewar wannan ɗin nan buying ne, za ka ga buying ne zai maka. In kuma selling ne, za ka ga shi wannan selling ɗin zai maka. So in sha Allah in dai har mutum ya duba, ya yi analysis ɗin daidai, ka zana equidistance channel ɗinka daidai, so kasuwa ba za ta baka wrong ba. Za ka ga ka shiga kasuwar ka daidai kuma za ka ga ta baka profit daidai yanda ka saita shi, daidai yanda kake so. So kamar yadda kuke gani, gashi already na riga na saita shi wannan kamar yadda na saita shi, kun gan shi nan wajen, gashi nan wajen. So na riga na saita shi. So in dai har ka riga ka yi wannan setting, ka saita shi kamar yadda na saita shi haka, so za ka ga definitely za ka ga cewar kasuwar ka tana za ka ga in ka shiga kai selling ko kai buying, za ka ga yana tafiya maka, yana maka successfully, yana tafiya yanda ya kamata. To shine yanda mutum yadda za ka bi ka ringa shiga shi wannan kasuwa da equidistance channel in sha Allah. So kamar yadda na ce, za ka iya duba kasuwar baya, misali nan baya za ka iya shi ma sa wannan Za ka iya saka wannan shi kansa equidistance channel, za ka iya jawo shi ta nan wajen ka saka shi daidai nan wajen saboda ka duba abin da ka zo, kuma ka ɗauko shi daga nan wajen haka ka jawo shi sama ka saka shi, shi ma duka duk wannan abubuwan duk za ka iya yi ka gyaggyara duk, babu wani matsala. Kawai dai abin da nake so a fahimta shine ka iya saka shi daidai kamar yadda na saka shi. Kamar yadda na ce in kasuwa tana sama za ka jawo shi daga ƙasa ne kai sama, in kasuwa tana ƙasa za ka jawo shi daga sama ne kai ƙasa. So duk wannan abubuwan su ne abin da ya kamata mutum ya fahimta. In dai ka iya ka sa shi daidai, to shine za ka ga cewa analysis ɗinka ka ɗora shi ya maka daidai kuma ya baka correct entry, wanda idan kuma ka shiga kai entry ɗin za ka ga ya baka riba sosai. So abubuwan da ake bi kenan ake dubawa in sha Allahu. Kuma in dai mutum zai gwada wannan strategy ɗin sosai, to zai iya. Za ka yi mastering ɗinsa ka iya sosai, ya zamana cewar da kanka kana shiga ka zana kasuwa, ka trading, ka ga normal abin ya fita sosai. So in sha Allahu in dai har mutum ya kalli wannan bidiyon sosai ya fahimta, so in sha Allahu mutum zai fahimta sosai. So yanzu zan goge wannan equidistance channel ɗin kamar yadda na saka shi, zan goge shi. Idan na goge shi zan ɗora, zan je strategy na gaba, wato ma'ana Fibonacci retracement. So idan na je kan Fibonacci retracement zan nuna yadda nake bi da na bi na shiga da yadda na bi na shiga da shi wannan Fibonacci retracement ɗin. Amma zan nuna yadda ake shiga kasuwa da Fibonacci retracement, sannan kuma zan nuna yadda na bi na shiga kasuwa da yadda na bi na saka shi wannan Fibonacci retracement in sha Allahu. So da farko dai bari na fara goge shi wannan equidistance channel ɗin tukunna, sai na ɗora shi wannan Fibonacci retracement ɗin. Yanzu shi in za ka goge wannan equidistance channel ɗin, za ka zo nan wajen da aka rubuta wannan alamar kamar haka. Sorry. In ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan alamar delete, sai ka zo ka taɓa wannan box ɗin kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan delete ɗin. Yauwa. So directly za ka ga in ka koma baya za ka ga ya goge maka successfully. So yanzu zan je na ɗora shi wannan Fibonacci retracement ɗin. Na ɗora shi nuna abubuwan da ake duba kafin a shiga kasuwa, sannan kuma sai na nuna yadda na bi na saka shi wannan Fibonacci retracement ɗin in sha Allah. So bari na ɗora shi wannan Fibonacci retracement ɗin yanzu in sha Allah. Yauwa, so kamar yadda kuke gani, wannan shine Fibonacci retracement ɗin da na ɗora. So kamar yadda kuke ganin shi. Yanzu zan nuna muku abubuwan da za ka duba da idan ka ɗora Fibonacci retracement ɗinka, me ya kamata ka yi? Buying ya kamata ka yi ko kuma selling ya kamata ka yi? Kuma idan ka yi selling, daidai ina za ka yi selling ɗin, kuma daidai ina za ka ɗauki profit ɗinka? Haka zalika idan buying ka yi, daidai ina za ka yi buying ɗin, kuma daidai ina za ka ɗauki ribar ka bayan ka yi buying. So wannan shine abubuwan da zan nuna yanzu in sha Allah. Bayan na gama nunawa, sai kuma na zo na goge shi wannan Fibonacci retracement ɗin, sai kuma na nuna yadda na bi na ɗora shi wannan Fibonacci retracement ɗin in sha Allah. So da farko dai, kamar yadda kuke gani, akwai lambobi. Kun ga nan akwai 0.0, akwai 23.6, akwai 38.2, akwai 50.0, akwai 61.8. So duk wani lambobin da kuke gani, kowanne akwai abin da yake nufi. Kowanne akwai ma'anarsa da yake nufi shi wannan lambobin. So in sha Allahu duk zan yi bayani dalla dalla abubuwan da suke nufi da abubuwan da suka ƙunsa da yadda za ka bi ka ringa selling da yadda kuma za ka ringa ɗaukan shi profit ɗin naka. So kamar yadda kuke gani, wannan shine lambobin da nake faɗa: 0.0, ga 23.6, ga 38.2, ga 50.6, ga 50.0, ga 61.8. So yanzu abin da za ka duba shine kamar yadda kuke gani nan, gashi nan kasuwa tana sama. Kun gani tana sama. Kun ga nan wajen, kun ga za ta yi ƙasa, za ta zo nan, za ta yi ƙasa, ta zo tarar da wannan ga inda aka rubuta 23.6 ɗin nan. Ta zo kuma ƙara ta ƙara ta zo 38.2. To abin da za ka yi shine da zarar ka ga irin wannan, tunda a kasuwar ta sama ne, gashi nan wajen, za ka yi sell. In kai sell za ta zo ƙasa ta zo tarar da wannan layin. Ta zo tarar da 23.6. To in ka ga dama za ka iya ɗaukan ribar ka a 23.6. In ka ga dama kuma za ka iya bari sai ta taho ƙasa again, still ta ƙara zuwa sama ƙasa, ta zo wannan 38.2. Tukunna ka ɗauki ribar ka a 38.2. So ina fata an fahimta. Tukunna ka ɗauki ribar ka a 38.2. Sannan kuma ko kuma za ka iya barin ta sai ta zo 50, amma kan mutum ya wuce 50. Kan mutum ya wuce wannan 50 da kuke gani, wannan 50 ɗin, kan mutum ya wuce ta yi ƙasa, ta yi ƙasa har ta zo wannan 50 ɗin, mutum ya wuce, kar ka wuce 50. At least A 50 ɗin nan, dan yawanci ma in dai ba professional traders bane, su ne suke zuwa har 61.8. Wani ma professional traders, idan irin professional traders ne, za ka ga suna da experience sosai, irin za ka ga wani yana 10 years experience a forex trading. Yana da 10 years experience. To kaga kawai za ka ga cewar normal ba abin da za ka ga cewar in ya shiga zai iya ɗaukan 100 ma. Kawai in ya riga ya maka wannan sell ɗin ya ɗora, kawai sai ya meeting wannan target ɗin nasa na 100. So wani kuma za ka ga 61.8. To amma a dai irin dai mu matasa matasa, irin ƙananan traders wanda dai at least dai ba za a ba yabo ba fallasa. So at least za ka ga wani yana ɗaukan 23.6, wani yana ɗaukan 38.2, wani yana ɗaukan 50. Ni dai yawanci bana wuce 50. Iyakaci na 38.2 kuma 50. A nan nake tsayawa. Wani lokaci da na ga cewar kasuwa tana min kyau sosai, tana kyau sosai, zan je har 50. Idan kuma na ga cewar kasuwar dai ga ta nan dai sama sama, kawai da na shiga 38.2 kawai zan dinga ɗaukan profit ɗina. Wani lokacin ma da na ga kasuwar is so volatile, tana irin fluctuating sosai, ba kasuwar ba ta da wannan sosai, kuma na riga na shiga trade, to zan iya ɗaukan trade ɗina kawai a iya ina zuwa wannan 28, 23.6 ɗin nan kawai directly zan ɗauki profit ɗina directly, ba na jira wani setup ɗin. So haka idan ka ga cewar kasuwa tana ma kyau sosai, za ka iya zuwa har 50 ma. It depend. Za ka iya zuwa har 50 in ka ga kasuwa tana ma kyau sosai. Za ka iya zuwa har 50, amma ka tabbatar da cewar dai kana ankare da kasuwar. Kuma ka tabbatar cewar ka zana Fibonacci retracement ɗinka. Idan insha Allah zan nuna dalla dalla yanda na bi na zana shi wannan Fibonacci retracement ɗin. Saboda zanawar shine in dai ka zana shi daidai, to shine analysis ɗinka zai tafi daidai kuma kasuwar ka ta tafi daidai. Idan baka zana shi daidai ba, to nan ne za a iya samun matsala. So amma in dai har ka zana shi daidai da daidaitawa, ka zana shi daidai completely, to za ka ga cewar analysis ɗinka ya tafi daidai yanda kake so. Kuma in ka zana shi ka shiga, za ka ga ya tafi maka shi ma daidai yanda kake so in sha Allahu. So shine abin da ake bi. Da ake bi ake shiga, za ka bi ka dinga shiga a shi wannan da Fibonacci retracement. In dai ka zana Fibonacci retracement naka daidai da daidaitawa, so za ka ga cewar babu wani matsala da zai baka in sha Allahu. So shine abun da ake bi ake saka shi wannan Fibonacci retracement ɗin in sha Allahu. So da sorry, yanda ake bi ake bin kasuwa idan bayan ka saka wannan Fibonacci retracement ɗin. So kuma wani abu shine idan ka tashi bayan ka zana a Fibonacci retracement ɗinka, ka tabbatar da cewar ka duba kasuwa sosai, kuma bayan ka yi, ka ga ina ya kamata kasuwa, ina za kasuwa za ta. Ka ga yanzu misali in sell ka yi, ka ga dama ka san nan ne, so za ka sa take profit ɗinka a nan wajen ka yi. In kuma ga dama za ka iya tunanin kasuwa tana ma kyau, za ka iya zuwa a 38.2 kuma za ka iya zuwa a 50. Duk wanda dai za ka ɗauka daga cikin 26 ne, 23.6 ne, in 38.2 ne, in 50.0 ne, in 61.8, duk wanda kake so ka ɗauka daga ciki, duk point ɗin da kake so kasuwa idan ta je maka ta baka profit, za ka ɗauka daga ciki, duk za ka ɗauka. Ba wahala kuma ba tare da ɓata lokaci ba. In sha Allahu duk za ka ga cewar ya tafi maka successfully. So wannan shine abubuwan da ake bi bayan ka zana Fibonacci retracement ɗinka. Yanzu zan goge wannan Fibonacci retracement. Idan na goge shi, bayan na goge shi zan nuna yadda na bi na saka shi wannan Fibonacci retracement ɗin da kuma abubuwan da za ka dinga bi. So bara misali in za ka goge shi, za ka zo ka taɓa wannan alamar wannan abun kamar haka. So in ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa wannan delete ɗin kamar haka. In ka taɓa wannan delete ɗin kamar haka, sai ka taɓa wannan box ɗin, sai ka zo ƙara taɓa wannan delete directly, za ka ga ya goge. So bayan ya goge sai ka yi back. In ka yi back, za ka gan shi kamar ya goge kamar haka. So yadda za ka bi ka saka shi kuma shine in ka tashi in za ka saka shi, za ka zo nan wajen aka rubuta wannan alamar wannan, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, za ka zo nan wajen da aka rubuta wannan plus, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta ƙasa, sai ka zo ƙasa, za ka ga inda aka rubuta Fibonacci retracement. Kun gan shi nan wajen Fibonacci retracement, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, to kar a manta, in kasuwar ka tana sama, daga ƙasa za ka ja shi kai sama. Kuma kasuwar ka tana ƙasa, daga sama za ka ja shi kai ƙasa. Duk inda kasuwar ka take da inda za ka ja shi. Yanzu kuma misali tunda kasuwar mu tana nan sama, sai na ja shi daga nan sama daga nan ƙasa na yi sama. Misali na ja shi daga nan ƙasa na yi sama. So bara ku ga na ja shi. Yauwa, so kun gani gashi nan wajen, kun ga na ja shi daga nan. Kun ga dama za ka ɗan iya taɓa wannan wajen ka ɗan yi adjust, ka ɗan matsar da shi gefe misali kamar haka. Kun gani?
So kun ga na matsar da shi gefe. So za ka iya yin haka. Kun ga lambobin nan da kowanne sun fito. Kun ga kamar yadda kuka ga na yi shi, ga shi nan wajen. So haka ake bi ake zana shi wannan Fibonacci retracement. Idan ka zana shi kamar yadda kuka ga na zana shi haka, in ka zana shi ya fita daidai successfully, so za ka ga kai ma za ka ga cewar analysis ɗinka, in kai buying ko kai selling, za ka ga ya fita maka successfully kamar yadda kuka gani. Kun ga nan wajen. Kaga in kai selling, in ya zo nan wajen za ka ɗaukar ribar ka. In ga dama za ka iya bari sai ya zo 38. In ga dama za ka iya bari sai ya zo 50. So duk inda analysis ɗinka ya nuna, to haka za ka bi. Yanda analysis ɗinka ya nuna haka za ka bi, ka bi shi successfully, za ka kuma ya baka profit successfully in sha Allahu. So shine abubuwan da ake dubawa, ake bi shi wannan strategy ɗin. So mafi a'ala ina ba da shawarar mutum ya yi ƙoƙari in misali za ka saka, za ka iya ɗan yin, in ka fara kalla sai ka pause ɗin bidiyon, sai ka je ka koma ka ga yanda ka gwada shi a MetaTrader 4 ɗinka, sai ka ƙara dawowa ka ci gaba da kallo. Kana yi a hankali hankali har ka saka, har ka zama kayi mastering ɗinsa, ya zama na cewar ka riga ka gama fahimtar kan abun komai da komai. Sai ka kuma idan ka tashi ka yi successfully, za ka ga ba wani matsala, za ka ga ya maka successfully in sha Allahu. So wannan shine tsarin yadda ake bi, yanda in sha Allahu in dai ka bi wannan tsarin, so za ka fahimta sosai kuma za ka gane actually da yanda abun yake ba tare da kuma ya baka wahala ba in sha Allahu. So wannan shine yanda tsarin yake, kuma in Allah ya so ya yarda, in dai mutum ya bibiye wannan strategy sosai zai fahimta in sha Allahu. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a in sha Allah.